Nan inda aka yi mashi tambayoyi na bisa ga irin jan ƙoƙarin da suka yi da ayyukan da suka kama mashi gaban ƙasa, shine Kasum Muktari ke mashi, Kasum Muktar ke mishi tambaya, ɗan jarida na Damagaram Girgitar. To shine yake ba da amsa cewa ga irin manufarsu a cikin wannan ƙungiya ta farar hula mai kama ma gwamnati wadda aka ce ma Garkuwar Ƙasa. To gashi nan shi ne ba da amsa a cikin wannan tambayoyi da aka mishi.
Gudanar da waɗansu ayyuka. A farko za mu so mu ji dalilan isowar ku nan birnin Damagaram.
To, da farko dai bari na gabatar da kaina. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ɗan jarida, na gode da ka bani wannan dama. Kafin na ce wani abu, yana da kyau na gabatar da kaina. Da farko sunana Alhaji Abdulnasir Ibrahim, kuma ni ne CEO na babban kamfanin haɗaka wanda ake kira Staff SJ Niger. Kamfani ne wanda ya shahara akan harkokin zirga-zirgar jiragen sama. Bugu da ƙari kuma ni ne shugaban babban ƙungiyar ta farar hula reshen jihar Tawa wacce ake kira M Sunday. Yau gashi cikin ikon Allah ya kawo mu babban birnin jihar Damagaram 8 ga watan Julai don karɓar babban goron gayyata da aka ba mu da mu da dukkan ilahirin delegation ɗita. Mun zo don ƙaddamar da fasaha, babban fasaha da ake kira Initiative Garkuwar Ƙasa. Initiative Garkuwar Ƙasa fasaha ce wacce babbar ƙungiyar nan ta farar hula ta gwagwarmaya ta farar hula ta ƙirƙiro, wacce ake kira M Sunday, da muka ƙaddamar da ita a babban birnin Niamey yayin da muke kongire namu zagaye na biyu. A wani lokaci ne aka ƙaddamar da ita a ƙarƙashin jagorancin babban minista, minista cikin gida Mohamed Tumba. An ƙaddamar da wannan ƙungiya a bisa dukkan yarjejeniya tsakaninmu da kuma gwamnati mai ci a yanzu, gwamnatin CNSP, gwamnatin babban janar shugaba Abdurrahman Tchiani, muka ƙaddamar da ita. Kuma bayan an yi tunani mai dogon nazari, manya-manyan jigajigan ita wannan ƙungiya su ne suka ba da ita wannan shawara da kuma yanke ganin ya kamata a ƙirƙiro ita wannan fasaha. To, a cikin wa'annan duka dalilai ne muka kasance a cikin jihar Damagaram inda aka ƙaddamar da ita. Gwamnan jiha shine da kansa ya ƙaddamar da ita a cikin ɗakin taro na ƙananan shigowa don neman magani ba tare da sun gane ba ya sha'anin likita ke tafiya, ina ne ake biyan kuɗin gado, ina ne ake biyan kuɗin magani, ina ne ake biyan kuɗin rediyo. To, wa'annan za a ba su horo daban-daban kuma ta nuna musu yadda za su kawo cikakken gudunmawa su taimaka ma wa'annan bayan Allah da suka zo gwargwadon da abin da aka ga ya dace shari'a ta yarda da shi. Za su iya sa ido a wani ɓangare ko wata anguwa ko wani lungu ko wani wuri da ake ganin matattarar mutane ce miyagu wanda ake sa ran za su zo su tada zamna tsaye, ko kuma ana sai da miyagun ƙwayoyi ko ana yin wani ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Za su iya sa ido a wannan ɓangare. Kuma in sun sa ido, su nasu aiki a nan shine su sanar da hukuma mafi kusa cewa a unguwa kaza, a kwamin kaza, a wuri kaza mun ga fa ana abu kamar haka.
Wannan abu ne mai mahimmanci musamman garkuwar ƙasar nan.
Haka.
Ni kiran ku ga al'umma Damagaram da ma na Nijar baki ɗaya, saboda sannu a hankali ana ta girka kwamitin ta a jihohi daban-daban. Yau an zo birnin Damagaram. Da farko mai kiran ku da al'ummar Damagaram na ba da gudunmuwa na kai goyon bayan su ga wannan garkuwar da kuma al'ummar Nijar.
To, alhamdulillah, kiran da muke da shi shine bai wuce ba, kiran da muke da shi shine babban kira na satin da ya wuce an kaddamar ita a Tawa, jiha ta farko kenan. Yanzu yau gashi cikin ikon Allah muna ranar 8 ga watan Julai an kaddamar ita a babban birnin jihar Damagaram. Sannan kuma nan da zuwa sati mai zuwa Ina ga Maraɗi ce za ta karɓi baƙuncin fasaha garkuwar ƙasa. To saboda haka kiran da muke da shi shine matasa, ku lura, ku gane kuma ku karɓi wannan fasaha, ku ba da kanku ga ayyukan ƙasa ta yadda za ku kawo gudunmawa ku a daidai lokacin da ake buƙatar gudunmawa ku a matsayin ku na 'yan ƙasa cikakkun ƙasa. Idan ka cika ɗan ƙasa, yana da kyau a wannan lokaci da Nijar take ciki ka kasance kana mai ba da gudunmawa, cikakken gudunmawa, ko ta wani hali ko ta wani ɓangare. Saboda a yanzu ne Nijar take da buƙatar 'ya'yanta su ba da gudunmawa daidai gwargwadon abin da suka ga za su iya su ba da, ƙaruwa ce ga ƙasarmu. Domin mu kare ƙasarmu, domin mu tabbatar da wannan tsari na wannan gwamnati da ake kira Mobilisation Générale da kuma Refondation, to sai 'yan Nijar gaba ɗayansu sun miƙe, sun zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, su kasance kuma a cikin wannan tsari da ake kira fasaha garkuwar ƙasa, domin fasaha ce mai kyau, fasaha ce wacce take mu a ganin mafita ce da kuma abin dogaro na matasa idan sun gane manufofin ita wannan fasaha.
A fannin addu'o'i, muna so ku yi kira ga sauran al'umma.
Wannan wuri da kuke gani, wanga gida da kuka ga an shigo, ya sallama nan ne ya tashi tun shina yaro. Tun shina yaro shi Alhaji Nasar a wannan gidan ne ya tashi a birnin Damagaram. Babu shakka shi ya sa ya ziyarto shi. Wannan ɗa da kuke gani tare ga can ɗan gidan shi ne na fari. Wannan shi yasa kuke ganin waiwaye shi ke sawa a tuna baya. 'Yan uwa masu sauraron mu, shina da kyau dukkan abin da mutum zai yi shi sa abin da ya baro baya, saboda haka shi ke ƙara zumunci. Ga Madam Mari na, amarya Mari, wadda shi shugaban ake tare da ita. Babu shakka kun san mijin mace huɗu na Alhaji Nasar Ibrahim, ɗan horon mace na, mijin mace huɗu, ga yanan yana ziyara ko ina a cikin 'yan uwa na birnin Damagaram. La sarki duniya kenan. Yawwa, ga baba nan ya taso, wanga da kuke gani ga hannun shi ne Alhaji Nasar ya tashi. Ga hannun shi ne Alhaji Nasar ya tashi, gashi nan. Ya tsoho ya ji daɗi sosai. Gashi nan yana godiya ga mutane. Haka ne rayuwa take. Haka ne, tuna baya shi ne zumunci. Allahu akbar. Wannan tsoho da kuke gani shi na wanda dukkan wani da kuke gani a can birnin Damagaram ƙarƙashin Alhaji Abubakar Sanda, sarki na Damagaram. To wannan shi ne azama ambasadar ki ne shi wannan tsoho. Duka inda za a, wannan da kuke gani dakwatar ne na shi Alhaji Nasar Ibrahim, da babban dakwatar ki ne na, babu inda za a sa ƙafa ba da shi ba. Wanga yara da kuka tsinka kuma 'yan gidan shi ne waɗanda ke mishi aiki, masu hidimar gida, ga sunan yaran nan da kuke tsinka, ko mantar bai yi aikin su ba. Haka ne. To kuna ganin mai ɗakin shi Madam Mari, ga ta nan da ɗiyar shi. Ga ta nan Madam Mari tare da ɗiyar shi. Haka ne, haka ne rayuwa take ta duniya, wata ran sai labari. Ga Usman nan sarkin aiki. Wannan Usman da kuke gani, wannan kuma Garba Sani, fartakwar ne na shi shugaban tahiya. Gashi nan ana shawara Garba Sani, a dai ta ƙwarai, a dai ta ƙwarai. Allah shi agwani. Wanga kuma da kuka gani ɓangaren Najeriya, shine wani hannun daman mai gida a ɓangaren Najeriya. Wannan da kuke tsinka mai hullan nan, to haka ne rayuwar duniya take.